Littafi da na zo da shi, nake fatan 'yan uwana ɗaliban ilimi su ainihin same shi, ko da photocopy nashi, su ainihin karanta shi. Ni zan taɓo mana ru'usul aqlami ne kawai. Malamai su nemi waɗannan littafai a cikin makatib ɗinsu ko maktabat ɗinsu, wato a cikin ofisoshin su ko kuma a cikin libraries ɗinsu. Wannan littafi gashi, Nahwa Manhajin Shar'i, wato yadda tafarkin shari'a yake, litalaqqil akhbar, wajen karɓar labarai, labaran duniya da muke ji, da labarai da kake ji in ka tsaya za ka sai tsire a mai gaban tukuba, da labarai da kake ji ana faɗi wurin mai shayi, in an fito zaman hira da safe kafin rana ta fito, in an zauna zaman cin wara da shan koko da kunu, irin labaran nan da kake ji. Uwar gida, labarin da ake yi in an je gidan biki. Ma'aikacin gwamnati, irin labarin nan da ake wata yayi nisa, da sauran ire-iren waɗannan abubuwa. Malam ya ce to ga bayanin yaya shari'a ta ce a mu'amalanci irin waɗannan labarai, wa ruwayatiha, da kuma ƙarar da waɗannan labaran. Wannan littafin ba littafi ne na mustalahul hadisi ba, la, littafi ne akan suluki, akan tarbiyya, labarai da muke ji ya za a yi da su. Ina so zan ɗan taɓo mana kaɗan daga abin da malamin ya faɗi. Ya yi magana a kai ne, yake cewa thumma qasamtu risalata ila babai. Ya ce littafin na kasafta shi kashi biyu ne kaɗai. Albabul awwal ya ce afatun tufsidul akhbar, ga bayani dangane da wasu matsaloli, wasu ɗabi'u waɗanda suke gurɓata labari. In ka ji labari ya gurɓace, to ɗayan waɗannan abubuwa ne guda biyu da malam zai kawo. Abu na farko yake cewa alkazibu wa khuturatuhu. Yi magana dangane da ƙarya da haɗarin ƙarya. Ba dan ƙarya ba, to wasu labaran dama babu su. Don wasu labaran babu su, me ya samar da su? Ƙarya. Wasu labaran akwai su, ƙarya ita ce ta ƙara su ko ta gurɓata su ko makamantan haka. To ƙarya tana da haɗari. Mun ji irin yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana mana sharrin ƙarya a cikin hadisin Bukhari da Samura ya ruwaito. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana cewa mutumin da zai ƙirƙiri labari, ya wayi gari ya watsa wannan labari ko ina labari ya kewaya. Ina waɗannan da ke hira ka ji su da sassafe a BBC ko VOA? Ina waɗannan da suke tafiya Facebook? Ka tace labarin da zaka faɗi, ka watsa shi, sai a waye gari ko ina labarin ya kewaye, duk kafafen yada labarai su ɗauka. Annabi ya faɗi irin azabar da ake wannan a cikin kabari. Wacce irin azaba ce? Za a ɗauki dutse ana ainihin rotsawa a kan shi, ko kuma za a gan shi a cikin kogin jini, sai ya yi ƙoƙarin fitowa sai a wurge shi. Annabi ya faɗi haɗurra dangane da ƙarya da cin riba da makamantan ire-iren waɗannan. To mafi sharrin ƙarya ita ce wannan, wadda za ka faɗi kuma ka yaɗa ta a cikin jama'a. Na haka wannan handset da kake da shi, ka yi hankali kai ya zama maka hanyar shiga wuta. Wannan intanet, wannan connection, wannan menene da kake da shi, ka yi taka tsantsan kai ya zama maka sanadin asara. Jama'a, kun ji matsala ta farko da ke lalata labari. Matsala ta biyu, al'isha'a, ita ce jita-jita wadda akanta muke magana, wadda wannan magana ma ta kawo mu wannan tattaunawar. To a ƙarƙashin wannan sai malam ya ce to akwai buƙatuwa zuwa ga tattauna me maganin waɗannan cututtukan guda biyu. Sai ya kulla ya ce albabu thani malamihul manhaji shar'i litta'amuli ma al akhbar. Wanne irin salo ne shari'ar musulunci ta ɗauka yadda in ka ji labari za ka yi da shi? Wani salo in ka ji labari ya za ka yi? Malam ya ce awwala, na farko, at-tasabbutu fil akhbar, neman tabbatar da labarin da ka ji. Kada daga kaji kawai ka ci a ai tun da wane ne ya faɗi. A ana so ka auna yaya labarin yake, musamman labarin cin mutunci, musamman labarin yarfe, musamman labarin ɓatanci, musamman labarin jita-jita. Wani ya zo ya ce maka ai ana rikici a Kafancan, an kashe musulmi 10,000. Sai kai tunanin musulmi 10,000 aka kashe su, musulmin nan ba su yi wani katabus ba? Yo akwai musulmi 10,000 ma a gari kaza, yo akwai kaza. Sai ka tsaya tukuna ka fara bincikawa, ka fara tabbatarwa. In ka zo buga waya wani dan uwanka zaka bincike shi a Zangon a Kafancan, a Ogomosho, a ina ne, ba cewa za ka yi la ilaha illallah wani ashe bala'in da ya same ku ba kenan.
Mai yiwuwa abin bai faru ba, ƙarya ne, sai zama an fara jin maganar tashin hankali a bakinka. Sai ka buga mishi waya: "Alhaji wani, eh, ana lafiya, lafiya lau, kwana biyu mu gaisa ba, lafiya lau, ina fatan dai kowa lafiya." Sai ce, "Eh, lafiya lau." Ce, "To shikenan, Allah madaukakin sarki ya ba mu alheri." Shikenan, sai kai shiru. Dan duk inda wani bala'i yake faruwa a cikin gari ko ya faru a cikin gari, in ka buga waya kai wa mutum irin wannan gaisuwar, zai faɗa maka cewa amma ba lafiya a garin. Ina zaune ran nan, na ce ran nan kusan wata 5 ko wata 7, aka bugo mini waya daga garin Ibbi, can asalin garin su marigaya Malam Bawa Mai Shinkafa, Allah ya gafarta min. Sai wani ya bani labari, gashi nan kaza kaza gashi. A afwan, daga Kaduna wani ya bugo ya bani labari, ai ga halin da ake ciki yanzu yanzu a garin Ibbi ɗin nan. Sai na buga wani da yake bugo min muna magana haka, na buga mishi, "Wane, yaya, kaza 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 kaza?" Yace, "A lafiya kalau." Yace, "Nan makwabtanmu ne dai, akwai wasu 'yan ƙauyuka babu zaman lafiya." Na ce, "To Allah ya kiyaye." Shikenan, kaga ba garin ba ne, wasu 'yan ƙauyuka ne. To dole ne sai ka rinka wacce hanya za ka bi ka tabbatar. Kar ka fara sakin magana kai a jita a bakinka, ka san hikimar da za ka yi. Kar ka buga waya, "Wane, e, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ashe haka aka yi hadari, 'ya'yanka guda 10 suka mutu." Kar ka yi haka. In ba haka ba ne, shikenan zai ɗauke ka maki. Amma sai ka buga labari, "Wane, lafiya lawa, duk yaran nan namu lafiya?" "A yara lafiya kalau." "To alhamdulillah." In ma abin ya faru shi bai ji ba, kar ka bari a ji a bakinka da farko. Ina fata an gane. To lallai ne jama'a ku iya sanin yadda za ku dan tattauna abubuwa. Kun tuna labarin Mistah da Aisha da maganganu da suka faru, Aisha ta yi kaza, Aisha ta yi kaza. Wannan dattijuwa da take so ta ji ta bakin Aisha, da ta je duba Aisha ba ta da lafiya, sai ta ce, "Taso ki raka ni." Da ta taso, dattijuwar da gangan sai ta tuntuɓe, da gangan sai ta tafi za ta faɗi. Da ta tafi za ta faɗi, sai ta yi magana irin ta tsofaffi, "O wane ya shiga uku." Sai ta faɗi sunan ɗanta, ta ce, "Mistahu ya shiga uku." Sai Aisha ta ce, "A lafiya kike wa ɗanki baki?" Ta ce, "A yo ɗan banza irin wannan yaro da yake cin mutuncin mutane irin ku." To a lokacin ne ta sanya ta shigo da maganar har Aisha ta ji, amma ba zuwa ta katsam, "Aisha, ashe kaza kika yi, ashe kaza aka ce kaza." A to abu na farko kenan, at tasabbut. Duk labarin da ka ji, ka yi ƙoƙari a tsanaki, ka yi ƙoƙarin tabbatar da shi. Saniyan, abu na biyu, husnul dhann. Ka rinka kyautata zato, ka rinka fatan alheri, ka daina fatan tashi hankali da masifa. Saboda haka in ka ji abin ba daɗi, to kar ka nemi yaɗa shi. In ka ji yaya kaza, sai ka dubi a wance da aka ce kaza, wane da aka ce kaza, su wane da aka ce kaza, wannan abin ya dace da mutane irin su? Bai dace ba. To sai kai ka kyautata zato. Abinda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake nan dangane da ainihin Sayyidina Uthman, ya dubi Uthman mutumin kirki, Uthman surikina, Uthman kaza, sai ya ce a ba mai wa Usman irin wannan zato. Abu na uku, salisa, mala ya ce salamatu sadr. Ka zama kana da hasken ƙirji, ka zama kana da farar zuciya. Amma kullum kana da mummunar zuciya, kana da nunkufurci, baka tunanin alheri, to dama kai da gamo da kasawa ne, kullum fatan bala'i kake. To da zaran ka ji an ce ana kaza a wuri kaza, ko kana jin zazzaɓi, sai ka ji ka watsake. Kana zuwa sai ka ji ka ce, "Bantan uban nan, ai wane kai da shikenan," ka watsake. Ma'ana kai dama baka da salamatu sadr. To ka yi ƙoƙari ka wanke zuciyarka, ka yi ƙoƙari zuciyarka ta zan tana da haske, ka daina kiyayya, ka daina hassada, ka daina fatan sharri, ka daina fatan tashi hankali. To da zaran ka ji wani mummunan abu, sai zama zuciyarka ba za ta iya ɗauka ba. Ina fata an gane. A takaicen takaita jama'a, kun ji abin da wannan malami ya rubuta mai suna Malam Ahmad dan Abdulrahman As-Suyan. Babban malami ne wanda yake zaune a Riyadh ta ƙasar ainihin wato Saudi Arabia. Ya rubuta wannan littafi wanda sauran littafai da yake rubuta na ilimin mustalahil hadith, na tarbiyya da sauransu. Ina fatan wannan littafi ya zama ɗaya daga cikin littafan da ɗalibai za a daure a karanta, musamman wata gulmar tana da yawa, wani guntsugulun yana da yawa a tsakanin ɗalibai da ustazai. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. To jama'a, kun ji. A